الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau Lahadi 21 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 26 ga watan Jun shekara ta 2016. A ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke cikin tafsirin Ma'alimu Tanzil na al'imam Muhyi Sunna Abu Muhammad Al-Hussein bin Mas'ud Al-Baghawi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Har yanzu muna ƙarƙashin tafsirin ayoyin Suratul Anbiya, a inda muka ji Allah madaukin sarki yana magana akan irin mummunan ɗabi'a na kafirai da suke bayyanawa sakamakon ƙin imani da Alkur'ani da suka yi. Mene dalilinsu? Dalilin farko, an aiko masu mutum ne a matsayin jakadan Allah. Me dalilinsu na biyu? Shine mutumin yana cin abinci irin yadda suke ci. Dalilinsu na uku fa, yana hudan kasuwanci da siye da saidawa kamar yadda suke yi. Dalilinsu na huɗu shine shi annabin nan ya yi aure kuma ya hayayyafa kamar yadda su ma suka hayayyafa. To wannan ya sa suka ce dalili da hujjan da zai sa su ba za su bi wannan annabi ba. Saboda haka sai suka riƙa ƙirƙiran abubuwan da su a tsammaninsu wannan zai iya zama dalili na su lalata da'awan wannan annabi. Na farko suka ce mai matsafi ne shi, abin da ya zo da shi kuma tsafi ne. Suka ce mai boka ne, abin da yake kuma bokanci ne. Suka ce mai mawaƙi ne, ƙur'ani kuma waƙa ce. Suka ce tatsuniyar mutanen farko da yake zuwa ya jiwo ya zo yana gaya wa mutane. Suka ce mafarke-mafarke ne yake gani kawai da safe sai ya zo yana gaya wa mutane abin da ya gani cikin bacci. Ba abin da ba su faɗi na ɓatanci ba, ƙoƙarin su kayar da Alkur'ani. Ina son ku a yau ku tsaya ku natsu kuma ku fahimci abin da muke son ku fahimta da kyau. Duk wancan abubuwan da waɗancan mutane suka yi ma annabi a lokacin yana ƙoƙarin su fahimci wannan da'awan da ya zo da ita daga wajen Allah, sun yi nasara? Ba su yi nasara ba. Yau ga Kur'ani yana nan, ba su da wani wakili wanda yake ci gaba da ɓannan da suke yi, sai ɗan abin da ba a rasa ba ga wanda suke ƙoƙarin suke ganin makircin da za su iya mada'awan annabawa, to za su iya nasara. Kuma tarihi bai nuna cewa za su iya samun nasarar ba, saboda waɗanda suka yi karo da annabawan farko ma ba su yi nasara ba. Shi yasa idan mutum zai yi faɗa, to kar ya sake ya shiga faɗan da zai zama mai matsala in dai da sunan addini a cikin wannan faɗan, ba zai nasara ba. Kun gano wannan da kyau ko? Saboda Allah madaukin sarki ya riga ya tsara kuma ya rubuta, ya ce zai yi nasara da shi da waɗanda suke yin aiki da shi. To muna fatan Allah madaukin sarki ya sa muna daga cikin wanda za mu yi nasara. To suna nan suna makirci, suna ƙoƙarin su ga cewa sun ga bayan annabi da kuma da'awan da yake yi. Shi kuma Allah madaukin sarki yana warware makircin nasu. Shi yasa a cikin wannan aya ta 18 Allah madaukin sarki ya magana mai ƙarfi a inda yake cewa:
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
To kun ga wannan aya Duk mai imani ko wanda yake da hankali ko kuma wanda kila yana da mafaɗa da za su gaya mai yaji, to idan ya ga mutane suna kan gaskiya, suna tafiya a bisa tsari na Alkur'ani da sunna a bisa fahimtar magabata, to ya taka tsantsan na faɗo masu, don idan ya shiga gada a giciye to zai sha mamaki, domin Allah maɗaukin sarki zai rusa shi. Shi sa ma ya ce bal ya'ani da zalikan ladhi qalu, duk wannan abin da suke faɗa rabu da su, rabu da su. Fa innahu kadhibun, ƙarya suke yi da suke cewa bokanci ne, da suke cewa waƙa ne, duk abin da suke faɗi rabu da su, rabu da su, rabu da su, ƙarya suke yi. Wa batilin, kuma abin da suke faɗi shirme ne, shiririta ne, kuma ba za su kai labari ba, don babu nasara ga al'ummomin da suke adawa da da'awan annabawan farko, to waɗannan ma da suke a yau ba nasarar za su yi ba. Allah ce bal naqzifu bil haqqi, ai yanda muke yi muna ɗaukan gaskiya ne, narmi sai mu jefi ƙarya da gaskiya, wa nusallitu bil haqqi, sai mu sa gaskiya, sai mu sa cancanta, sai mu sa adalci, sai ta mamaye ƙarya. Imanin da kuke da shi a cikin zuciyarku da yi da gaske da fatanku nagari ga da'awan annabi, shine Allah maɗaukin sarki zai kalla ya baku nasara alal batili, akan duk wani ɓanna da duk wata shiririta da hayaniya da aka kawo. Alal batili bi ma'ana ai alal kufur. Wa qila alhaqqu qawlullah. Malaman tafsiri suka ce duk inda aka ce alhaqqu to ana maganan Allah ne da kanshi. Wasu kuma suka ce alqaul alhaqqu qawlullahi ta'ala shine maganan Allah, fa innahu la walada lahu, domin Allah madaukin sarki bai da ɗa. Wal batil qawluhum ittakhadha Allahu walada. Ƙarya, shirme, shiririta shine maganan da kafirai suke cewa Allah madaukin sarki ya riƙe ɗa. Shine ce ba za a je ko ina ba, wautansu za ta bayyana, domin Allah madaukin sarki zai masu tona asiri na ƙarshe. Allah ya tsare mana imaninmu. To idan aka ɗauki gaskiya aka jefi ƙarya da ita, fayyadmaguhu, sai ku ga gaskiyan nan ta hallaka ƙarya. Mun gano wannan? Fayyadmaguhu shine ai addamagu, ita ce ne kwanya aiku. Wa aslu damag ya ce shajjur ra'asi, asalin addamag shine rauni wawa keke da ake wa mutum a ka har ya je ya huda kwanyen shi, hatta yablugu dimag, har sai raunin ya kai ya taɓo kwanya. Kin san idan rauni ya taɓo kwanya shikenan maganar rayuwa kuma ya ƙare, mutum sai dai mutuwa. To idan Allah maɗaukin sarki ya tashi jifan ƙarya da gaskiya, to ita gaskiyan za ta yi ma ƙarya rauni ne iri ɗaya da raunin da idan aka yi wa mutum a ƙwaƙwalwa ai ba zai ƙara rayuwa ba ko? To haka irin ragabzan da za a yi masu ba za su ƙara rayuwa ba. Shi yasa duk lokacin da ƙarya ta yunƙuro za ta zo kamar kumfan sabulu ne, fu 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 fu. To daga lokacin da aka yi mata kwab ɗaya, to kuma ba za ta ƙara tashi ba. Allah ka kare mu, ka kiyaye mu, kan mu zo muna tare da ƙarya. Fa'iza huwa zahikun, kawai sai ƙaryan nan kawai zahib, ai ta watse kawai, ai ta dargaje kawai. Misalin a ce ai gida ne na toka, idan aka zo da tantebar aka kara mai karo, ba watsewa zai yi ba. To haka gaskiya take kara ma ƙarya karo kawai sai ta ɓaci, sai ta watse. Mun gano wannan da kyau ko? Abin da yake nufi shine ana nabtilu kazibihim, Allah yana cewa shi zai ɓata ƙaryansu bima tabayyana min alhaqqi, ga abin da yake bayyana na gaskiya, hatta yadmahal, har a waye gari ita wannan ƙaryan ta ɗaiɗaice, wa yazhabu, a nemi ƙaryan a rasa. Summa au'adahum ala kazbihim, bayan nan sai Allah maɗaukin sarki ya makafirai mugun alkawari sakamakon ƙaryin da suke yi na cewa annabi mawaƙi ne ko annabi kaza da kaza ne. Faƙala sai ce wa lakumul wai, hakika bone ya tabbata gare ku. Na gaya muku a jiya, Kowace irin da'awa ta annabi idan aka yayyafa mata ruwa a kowane zamani ta yunƙura kuma ta tashi za ta yi ƙarfi. To akwai abin da ake sukanta da shi domin a kayar da ita. Kun ga a zamanin annabi a lokacin ba a soki da'awan da komi ba sai da waɗancan kalmomi. Amma a wannan zamanin duk mutumin da ya ɗauko da'awan gaskiya zai yi, ku saurara za ku ji kunnuwanku suna jiwo muku maganganu iri kaza, an yi kaza, an irin nashi na zamanin kenan. An fahimci wannan? Zamanin su Abubakar Gumi cewa ake yi Amerika ne take aiko masu da kuɗi, ko ba ka ake cewa ba? Isra'ila ne take ba su kuɗi suka yi ƙarfi suke wannan da'awa. To su nasu fitinan zamanin su kenan. Mu kuma fitinan namu zamanin sai a ce 'yan siyasa ne suke ba mu kuɗi. An gane wannan da kyau ko? Ai ba wasu ke ba su kuɗi ba sai 'yan siyasa. Ai menene, ai menene. In ka tsara mutum ka ce zo ka nuna ɗan siyasan da ya ba da kuɗi, ba zai ba da ba. Sai ce na je na yi bincike kuma ni ba za a yi man ƙarya ba, maganar nan ta tabbata haka take. Mun gano wannan da kyau ko? Inda za a ratsa shi a ce to tabbatar da ita, zai iya wa. Ƙarya ce kawai irin 'yan zamani. Kuma ita wannan ƙarya cin da an yi ma 'yan zamani, su kuma 'yan zamani ba yafewa suke kai tsaye ba, to za a kai lokacin da sai an yi tonon silili, sai an yi ƙuri a kanta. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. A Sheikh Abdulwahab Kano, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a, sun mai wannan ƙagen cewa an ba shi kuɗi. Ya je ya zauna yana ta kuka, yana Allah ya isa. Na ce Allah ya kiyaye ni, ba shegen da zai sa ni kuka. Duk abin da ka faɗa ina nan na tara, zan bar maganin sai ta yi sanyi. Saboda ba maganin da za a faɗe ta koyaya take ba za ta yi sanyi ba. An gane? Ai cin da mutuwan annabi ta yi sanyi ko, to mutuwan kowa ma sai ta yi sanyi. Sannan duk magana ko sai ta yi sanyi don ba ta kai mutuwa damuwa a zuci ba ai. Haka ne? Sai ta yi sanyi zan rama. An fahimci wannan? Lokacin ne za a yi bal na kazifu bil haqqi alal batil. Na ba ku labari, akwai mutumin da ya ce ni na san account ɗin da aka tura masu kuɗi miliyan kaza, kuma ya rantse da Alkur'ani. Da a gaya mana sai ce ya Allah, wannan namban account ɗin ka sa ya zama shine abin da kawai zai nuna maka a lahira ya je aljanna. In bai iya nunawa ba, Allah maɗaukin sarki ga dawamar da shi a wuta. Har yau yana nan yana turo mana mutane wa mu yafe mashi. Na ce kai dama kai ka san ƙarya kake baka shirya ba. Yana faɗin magana, akwai yaron da account ɗin shi ya je buɗe account ɗinmu, kuma duk kuɗin da ke cin account ɗin shi ya sa, kuma in za a ciro kuɗi account ɗin shi ake tura ya je ciro. Ya san nawa ke cin account ɗin. Mun gano wannan? Ya ce ƙarya ne fa. Ya ce ku daina faɗin wannan maganar. Shi da kuke faɗin magana a kan shi, in kun tambaye shi namba account ɗin ma bai sani ba. Ni ne na san namba account ɗin, kuma yanzu account ɗin a hannuna yake, ni na san nawa ke ciki don nike sa kuɗi kuma nike cirewa. Sai aka ce Allah ka bar maganan nan, muna neman mu cimma wata manufa ce. Da ya zo ya gaya min, na ce to ku bar su. Shine sai muka yi masu waigi da wancan addu'an, kuma muna nan akan ta ila ayyar sallahu al-arda wa man alaiha. Ba haƙƙin mu ba ne, to Allah ka bi mana kadi. Ai simple kenan. Wanda bai iya rikici ba shi zai tsaya ta cacan baki da shi a ta kokowa da shi a duniya. Amma in ka iya sai ka maida al'amarin zuwa ga Allah kawai, shi kenan, Allah ya bi maka kadi. Shine sai ma mutum bal naqzifu bil haqqi alal batil. An gano wannan da ke ko? Kuma ana faɗin irin wannan makircin ne saboda ku talakawa ne. Mafi yawancin masu son sunna, masu yin addini, masu son ilimi, su ba su da kuɗi. Don su masu kuɗi ba sa zuwa wajen addini sai na daren. To idan kika ji cewa ga wasu kuɗi an ba da a raba muku, to dole hankalinku ya tashi. Sai ki ce ko 50,000 50,000 aka ba da su su riƙe sauran bai fi ba. An ƙera wannan ne saboda ku kyamaci da'awan, ku kyamaci masu da'awan. Ba wani dalili sai wannan, kamar yadda aka yi ma annabi ne a zamanin shi. Makiya Allah idan ka kawo irin wannan misali sai ce to kai annabi ne? A kai ba annabi ba ne, amma mai aiki ne a ofishin annabi. Ai kana ma annabi aiki ne. Ba sharrin da ba za a kawo a yi ba, ba kagen da ba za a yi ba. Mun gano wannan da kyau. Daga cikin makaryatan da suke karyan saboda su bata masu da'awa a unguwan nan ne fa, akwai wanda ya ce wai akwai wata mai hijabi da niqabi ta zo wajen zaɓe, wai ta zo tana ta fafutuka, tana ta kai da komowa, Wai akan wai a zaɓi malfa. Da aka ce sai ta cire niƙabin nan an ganta, sai wai aka ce ai tana ma mai shago aiki ne. Aka ce iye, wai ai kuɗi ne mai shago ya bata domin wai ta raba wai a zaɓi malfa. Wa ya faɗi magana? Aka ce wane ne. Mun gano wannan da kyau ko? Aka sa waya aka kira wane ɗin nan. Da Allah ya isa ya fara. Ya ce gaskiya akwai mai niƙabi wajen zaɓe, amma kuɗin agent aka bata ₦2,000. Ba wanda ya ce kaza, ba wanda ya ce kaza, wannan maganan ƙarya ne. Kuma shi ma ya ce ni da aka sa sunana a ciki aka yi mai ƙarya. Shi wancan kenan shugaban PDP ya ce Allah ya isa, sai mun yi sabi da wannan ranar kiyama. Ce ni ba mu haɗu da shi ba, ni ba mai magana da shi ba, ni ban gaya mai wannan ba, kuma Allah ya isa. Jama'a, mutane ku ta tara mu kanku Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, kan kawai kuna son ku kayar da wata da'awa wanda Allah ne kafa ta. Shi wanda yake da'awan da kuke jin haushin shi, me zai hana ba za ku shirya kokawa da shi a stadium na Sabon Gari, a je in kun kayar da shi ku buga a jarida cewa gashi na a ƙasa an dumurmusa shi ba? Shine dai kun yi saranda ku duka kun kasa a duniyan karatu. Mun gano wannan da kyau ku? In dai a zube ban ƙwarya ta ce fajtajma'u kulla majma'i, a haɗu gaba ɗaya ku zo a layi ba wanda zai iya kun da wannan, to sai sharri sai ƙage. Ai na ake wannan jama'a don Allah, wannan abin bai da daɗi sam. To irin yadda ake yanzu muke ji ana mana ba mu jin daɗi ko, to haka ake ma magabata na ƙwarai. Kun ji haka aka riƙa ma annabi, bai jin daɗi shi ma. Sahabban shi da ke cikin gida mata da sauran maza da suke zuwa masallaci sallah, su ma wallahi haka ba su jin daɗi. Ana ta yawo da gulmammaki iri-iri ko ina. Shi yasa irin waɗannan gulmammakin an yi yawo da shi cikin ɗalibanmu, wasu ma sun yi labarin, wasu ma sun yi kaza, wasu duk sun shiga. Na ce ku da yake namu ne, sharri aka zo muku da shi ba ku san gaskiya ba, duka mun yafe muku. Ba wacce za mu hisabi da ta a lahiran Allah ya yarda. Ai abin kunya ne a ce kamar ni na hisabi da ku a lahira, saboda an zo muku da ƙanzon kureki. Amma su injiniyoyin to ku bar mu da su, za mu haɗa su gaban Allah. Dama muna nan da manya-manyan zunubai da mu ba ma'asumai ba ne. Kawai su zo kawai su naɗa ganmu kawai su kwashe. Mun gano wannan da kyau ko? Ba wata wata, kawai su zo da ganmu su kwasa su tafi lahira da shi, kawai sa su a wuta, ba wata matsala. Don mu dai za mu iya yafewa, amma gaskiya ni ba na tunanin yafewa zuwa yanzu. Da wannan ba gaskiya ba ne. Yanzu kun ga an yi zaɓen nan sama da shekara ɗaya har su sun manta. Kun ga mu da aka yi masharin har yau ba mu manta ba. Dama ma yake mantuwa, uwar ɗaya yana mantuwa, in ta mantuwa ta zama wawa, ita ma ba ita ta haihu ba. Koko mu ba za mu manta ba. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Walakumul wayl, Allah ya ce ku kafirai kuna da bone mimma tasifun, cikin abin da kuke siffanta Allah da shi, bima la yaliqu bihi min sahiba wal walad, cewa da kuke wai Allah yana da mata, Allah yana da da. Kun ji masharranta ba su tsaya ma ga mu masu da'awa da ke cewa ba Allah ba, sun gama mana sharri ba mu ɓaci ba, sun tsallaka sun ma annabi sharri bai faɗi ba, an leƙa yanzu har Allah yake ma sharri wai yana da mata da ɗa. Yanzu kowa ku ga da abin da ake ɓata shi. Yanzu ni dan an ce ina da mata ina da ɗa, ɓata na za a yi? Eh, to ba ma mata da ɗa ba, ni ko budurwa ka ce ina da ita ne ɓata na za ka yi? Ko ka ce ina da bazawara? Eh, in dai mutum yana da mata huɗu ne kai mai wannan to ka ɓata shi. Amma kun ga a ce Allah yana da ɗa, Allah yana da mata, wannan menene? Ɓatanci ne gare shi. Yanzu akwai mutumin da an ce mai mawaƙi ba ɓatanci ba ne a wajen shi. Yanzu kamar Dauda Kahutu Rarara, din kin ce mai mawaƙi, shi wani alfahari ne a wajen shi. Eh, amma ki ce ma Buhari mawaƙi, shugaba Buhari, shi kuma wannan wulaƙanci ne a wajen shi. Dama ana kallon menene za a faɗa don a ɓata wani. In an ganki da hijabi da niƙabi a ce miki yar iska, wannan shi zai ɓata ki. Amma da za a je dandalin mashaya za a ga isu isu suna cewa kai ɗan iska, zai ce ya, sai a kashe. Kaga su kalmar iskanci a wajen su ba mai ba ne, ba matsala ba ne. Za ga fasika yar iska mazinaciya tare da wanta ce ke karaman yar iska ce, ta ce wallahi na wuce ina na kai iskanci. Kaga su a wannan wajen ba matsala ba ne. Amma ke da hijabin ki da niqabin ki da qur'anin ki ana ce miki yar iska, ranar ba za ki iya bacci ba. Jama'a kuna gane misalin da nake yi? An ce ma annabi boka.
Akwai bokan da shi ya ma kafa signboard ne, ya ce su suna addu'a da kun faye kun. Duk abin da aka gaya mai shi ba zai damu ba. Amma kiya gaya maki wannan mana. Shi yasa ɓatanci suna aunawa ne, wani irin ɓatanci za a mutum wannan ɓatancin ya tasiri a kan shi, to shine sai su ɗauka sai su yi mashi. To cin da aka yi ma Allah ma ɓatanci irin wannan, waye ba za a yi ma ba? Cin da aka yi wa manzan Allah ɓatanci, waye ba za a yi ma ba? Cin da aka yi ma sahabban annabi ɓatanci, wane ne ba za a yi ma ba? Mun fahimci wannan da kyau ko? Wannan ba daidai ba ne. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Aya ta gaba sai Allah ya ce,
وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون.
Allah ce walahu man fis samawati wal ard, duk halittun da ke cikin sammai kafataninsu da duk halittun da ke cikin ƙasai baki ɗaya mallakan Allah ne, abidan wa mulkan, bayin shi ne kuma shi ne ya mallake su. Wa man indahu, mala'ikun da ke tare da Allah a sama, la yastakbiruna an ibadatihi, waɗannan ba sa girman kai, la ya'anifuna an ibadatihi wa la yata'azzamuna anha. Duk ibadan da Allah ya sa su ba sa cewa ibadan te masu yawa ko ibadan te masu girma ko a sassauta a rage masu, ba sa wannan. Mun gano wannan da kyau ko? Sam sam ba sa yi, biyayya kawai suke yi. Wala yastahsirun, ay la a su waɗannan la ya iyuna ba sa gazawa daga kasawa sai ibadan gashi an ba su, su ba za su iya ta ba. Yuqalu hasara wastahsara idza ta'iba wa a'aya. In mutum ya ji abu yayi mai wahala, kamar misali ke yanzu a aje miki gungume guda, a aje miki gatari a ce ki faskara shi, za ki iya? Eh, akwai wacce za ta iya nan? Aje mata gungume guda a ce da Allah ai ga kinan, what man can do women can do even better, ki je ki faskara shi, za ki iya? Tana ma ɗaga gatarin ta haka, za ga shi kan shi dukan gatarin ma ƙara ma icen ma ƙarfi ne. Yasa an mai faskare zai ce wai ɓaci icen nan, domin lagon inda za a daki icen ya tsage ta riga ta caɓa wajen. Ya ɗaukan gatarin ya ɗan buga ƙasa ko ya buga a jikin icen, yana ɗagawa kawai ya sara ɗaya, ya sara biyu, zai ga ya buɗa shi. Saboda shi aikin shi ne aikin bai mai wahala. Misali a ce ke yanzu a ce za a baki aikin a caɓa, yaya za ki iya? Eh, ba na zaton ko a kudu mata suna caɓa, ko suna yi? Ba na zato suna yi. Dan na je kudu ne ban taɓa ganin wata na caɓa ba. Ka san su ne masu karambani, mata na tuka tarakta, mata na tuka trailer, mata na tuka motan ice, mata na tuka motan tifa, duk wani abu suna yi. Amma ni ban taɓa ganin suna caɓa ba. Ko da yake iskancin da ke damun su da suke cewa duk abin da namiji zai yi za su yi in abu mai laushi laushi ne, amma duk wani abu mai zafi zafi ba yin shi suke yi. Kun gano wannan? To su mala'iku ba sa ganin wahalan aikin da Allah yake sa su. Mun gano wannan da kyau ko? Siddi ya ce la yanqati'una anil ibada, ibadan da aka sa su ba sa bari, titir kawai suke ba kama hannun yaro. Mu ma haka ake son. Kun ga ibadan nan da Allah ya ɗaura mana, akwai da yawan mu wanda in ba su sa'a ba sai sun yi asara abin da suka yi na farko. Ita ibada Allah yana ansanta ne da me mutum ya ƙarasa, ba da me kika faro ba. Yanzu ba mun faro ibadu iri-iri a Ramadan ɗin nan ba, to kada mu yadda ya zama ibadan nan ba mu ƙarasa ta kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce mana. In muka yadda ba mu ƙarasa ba, matsalan da za mu fuskanta shine madadin lada kuma sai mu tashi zero. Mun gane? Wallahi sai mu tashi zero. Shi yasa mu dage, Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. To duk abin da ke sama da duk abin da ke ƙasa bayi ne na Allah. Yanzu kenan mala'iku ba 'ya'yan Allah ba ne, mala'iku ba matan Allah ba ne. Yanzu Maryam ba matan Allah ba ne, Annabi Isa ba ɗan shi ba ne, dukkan su bayin Allah ne.
Allah madaukin sarki yayi babban raddi a nan. Allah madaukin sarki ya taimaka mana. Aya ta gaba ya ce,
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Allah ya ce yusabbihuna al-laila, su waɗannan mala'iku suna tasbihin dare kullum, da daddare tasbihi suke, wannan hara kuma da rana ma haka, 24 hours ba sa ƙaƙƙautawa. La yafturuna ay la yad'afuna, ba sa rauni wajen bautan Allah. Qala Ka'abul Ahbar, babban malami Ka'abul Ahbar ya ce at-tasbihu lahum kan nafsi lil bani adam. Tasbihin da mala'iku suke yi kamar numfashi ne ga ɗan adam. Yanzu ke za ki iya cewa kin daina numfashi? Akwai wacce ta gaji da numfashi? Akwai? To haka mala'iku tasbihin da suke ma Allah kamar numfashi ne, ba sa gajiya. Irin yadda ɗan adam bai jin wahalan shakan numfashi da fitarwa, haka su ma ba sa ganin wahalan tasbihi ga Allah maɗaukin sarki ba dare ba rana. Ina ganin aiko bacci kike kina yin numfashi. To haka su ma cin da ba baccin suke ba, ba dare ba rana, tsarkake Allah maɗaukin sarki kawai suke. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. A gaba sai ya ce,
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون.
Allah ya ce am ittakhadhu alihatan, istifham bi ma'ana aljahad. Wai ko kuwa sun riƙi wasu abun bauta ne koma bayan Allah? Min al-ard, yani al-asnam, al-khashab wal hijara wa huma min al-ard. Abun bautan da suka ɗauka shin duwatsu ne, ko ko yumɓu ne suka gina da shi, ko ko sun sari itatuwa ne suka sassaka gumaka da suke bauta ma? Hum yunshirun. Mun gano wannan da kyau ko? Wanda su waɗannan abin da suke bauta ma wanda ba Allah ba, yahyawna al-amwat, suna da ƙarfin rayar da matattu. Yanzu waɗannan da ake bauta ma za su rayar da matacce? Ko wannan ne kaɗai aka riƙe za a ƙalubalanci waɗanda suke sa ma Allah abokanan tarayya, wallahi jama'a za a kayar da su a kowace irin fagen tattaunawa kuwa. Yanzu kun ce wani Allah ne, ko kun ce wani yana da wani ƙarfi a wajen Allah, shin yanzu yana da ƙarfin da zai iya rayar da matacce? In kun ce eh, sai mu ce to kar ya rayar da kowa, ya rayar da kanshi. Kun gano wannan? Mun yafe mai kai ya rayar da kowa. Ni dai na san waliyan da da na yanzu mafi yawancinsu da sun mutu. To abin da za su yi mana kawai mu yadda da cewa su ɗin sun kai ko ɗin su ɗin su ne, to kawai su rayar da kansu. An gano wannan? Ba za su iya ba. Shi yasa Allah ya ce hum yunshirun, suna da ƙarfin tada matattu. Wala yastahiqqul ilahiyya illa man yaqdiru alal ihya'i wal ijadi min al adam. Ba wanda ya cancanta ya zama Allah sai wanda zai iya rayar da matacce kuma ya samar da abin da babu shi. Wal in'am, kuma ya ni'imtar da mutane bi ablagi wujuhin ni'am. Yanzu misali, Allah maɗaukin sarki ya ni'imtar da mu da ni'iman da tafi kowace. Yanzu wannan iskan da muke shaƙa, ƙaddara ce biya zaki. Yanzu iskan gas ai na Allah ne ba na wani ba ne, amma da wani ya tattara ba zai baki kyauta ki girki ba, sai kin me? Sai kin siya. Man fetur da dangogin shi baki ɗaya ai ba na wani ba ne, na Allah ne, amma da wani wahalan haƙo shi ba zai baki ba, sai kin me? Sai kin siya. Amma yanzu iskan da muke shaƙa, Allah maɗaukin sarki bai ba kowa ‘yanci da ikon ya iya tattare shi ya zama mallakan shi ba. Kun gane? Ni'ima ce wacce ta kai kowa kuma yana amfana da ita, har itatuwa, har tsirrai, har dabbobi, har yara, har manya, har tsofi, masu lafiya da marasa ita, kowa yana amfana da wannan iska na Allah. To duk wanda ba zai iya samar da abin da zai amfanar da mutane baki ɗaya irin wannan ba ko bai cancanta ya zama abin bauta ba. Kun gane wannan? To bari ansa ɗaya daga cikin tambayoyin da aka rubuto mana a jiya. Wata tana ƙorafi ne, tana cewa malamu matsala mu da kai abu ɗaya ne kawai. Gwamnatin nan za ta yi abin da ba daidai ba, madadin ka zo ka daren mata kai ta suka da tsine mata albarka, sai ka ce a ba da uzuri. To me yasa kake mana haka? A'a, ni abu ɗaya ne na auna ko biyu ko uku misali. A shekarun baya, shekaru 16 da aka yi ana mulki a ƙasan nan, gwamnatocin da suka riƙe waɗancan gwamnatoci suna cewa ita dimokuraɗiyyar nan jaririya ce. Haka ne?
To yanzu misali, yaro ɗan shekara 16 ya zama jariri, an yadda kuma an ba su uzuri. Sai yaro ɗan shekara 1 ne ba zai zama jariri da za a ba shi uzuri ba? Koko jama'a, wallahi ni dalili na kenan. Cin da waɗancan shekara 16 har yau yaron nan yana shan nonon uwarshi, to ya kamata shi ko wannan ɗan shekara 1 ne kar a yaye shi, a jira shi ma shekara 16. Kin ji dalilin da ya sa kawai nake ba da uzuri. In ji ɗaya. Na biyu, mun fahimci cewa bakin 'yan Najeriya ya kama gwamnatocin baya, an ta zage-zage da tsine-tsine, Allah kuma ya karɓa ya sa muka sha wuya. To kuma a yanzu bai kamata mu maimaita wannan tsinuwar mu ci gaba da shan wahala ba. Sai mai addu'a, sai mai fatan alheri, kila Allah maɗaukin sarki kalle mu da idan rahama. Ina ganin muka yi wannan mun kyauta. Na uku, mafi yawancin ku da ɗan yatsan ku aka zaɓi wannan gwamnatin. Idan ya zama kun tsine mata albarka, to da ku ciki. An gane? To sai mu ba da uzuri, sai mu addu'a, sai mu fatan alheri, Allah zai kwarin ya damuwan da ake ciki. Ni na ganin wannan shine kawai dalili, ba wani abu ba ne. An gane? In ko mutane suna magana akan rushe-rushen gidajen mutane da ake yi, ne ni ban taɓa goyon bayan wannan ba, kun sani. Ni cewa na yi inda gaske ne, inda ake, dan na san wanda za su rubuta wannan mai yawa waɗanda ake cewa za a rushe musu gidaje ne. Inda kun san ƙoƙarin da muka yi, ba za ku rubuta wannan ba. Da kun san irin yadda muka tsaye tsayuwa irin ta daka wajen mu ga an fasa waɗannan abubuwan, yaba mana za ku yi. Cewa muka yi ba wai fire service ba ne ko labirari? Da gidajen da mutane suke zaune da fire service ɗin da labirarin, wane fi yawa? To a ɗauki fire service ɗin da labirarin a kai su wani waje. Gwamna ya rubuta ya yi relocating ɗinsu, an canza musu waje, a bar al'umma su rayu a wajen. Akwai malamin da ya taɓa faɗin wannan maganan kamar yadda na faɗa? Mun gane? In kuma aka ce lalle sai sun tashi don ana son wajen, to a ji cin daga filin gwamnatin nan, ardullahi wasi'a, a ɗibi waje a giggina masu gidaje. A yi ta gwamnati uwar kowa ne, sai ce su koma wajen. Ba zauna lafiya ba? Idan suka ce ba za su yi haka ba, sai na ce to waɗanda suke wajen su zauna lafiya, gwamnati ta fi ƙarfin kowa, su nemi waje su koma. Me laifin da ne? Mun gano wannan da kyau ko? Me laifin da ne? Ba inda ba mu je mun shiga mun ba da wannan shawaran ba, cewa kaza ya kamata a yi, saboda 'yan uwanmu ne musulmi, 'yan uwanmu ne na jini a wajen. Jinin mu ɗaya ne, dan babanmu Annabi Adamu, uwanmu Hawwa, dukan mu nan 'yan uwan jini, uwanmu ɗaya, ubanmu ɗaya, 'yan uwa ne na jini mu. To amma gashi an zo an ce ina mara mu gwamnati baya. Ni ko ban san inda na mara mu gwamnati baya ba. Kun gano wannan? Yanzu jiya na sha text text ba iyaka. Tafsiri na da aka sa jiya ƙarfe 9 na dare, na yi maganganu haka kan jam'iyyar PDP da jam'iyyar APC. An gane? An ta yin text, masu yabo na yi, masu mu gaskiya malam tafsirin nan shine kaɗai ba mu ji daɗi ba. So kuma suna yi, na ce to ba ku san halin 'yan mazan ba. Kana nan yanzu kai abu kaza kake son a yi, ni kuma ba shi zan yi ba. Ehe, kun gano wannan da kyau ko? Me a ciki? Cewa fa na yi yana daga cikin credit da ya kamata a ba shugaba Buhari, adalcin da ya zo da shi na tantance sai mutumin kirki zai riƙe mukami, ya sa an sa shugaba na riko na jam'iyyar PDP, su kansu 'yan PDP suka ga in ya ci gaba da gungura su ba za su yi nasara a zaɓen 2019 ba. Haka suka je da ƙarfin tsiya suka tsige shi. Bai gama shan nono ba aka tsige shi. Aka duba cikin 'yan PDP wane ne ya fi kirki, aka dubo aka zaɓo waliyi aka ce ya riƙe. Mun gano wannan da kyau ku? Yanzu wannan ƙoƙarin da 'yan PDP suka yi, wa za a ba credit ɗin? PDP ko Buhari? To 'yan PDP sun yi ta sun ce don wulaƙanci ka ce a ba Buhari credit. Su kuma mutanen APC sun ce don menene zan ce Makarfi waliyi ne? To ya ka iya da mutane? A yanzu misali in akwai wanda ya fi shi a jam'iyyar da shi suka sa, haka ne? Ba wanda ya fi shi ne ya sa shi aka sa. Dama wanda ya fi mutane gaba ɗaya ba shine waliyi ba. To wai dan menene zan yabi limamin raya karkara da birane? Ba ka ake mai kira da nan jihar Kaduna ba? Kowa da nashi. Ni kuma da na ga wannan abun ko sai na ji daɗi, na ce mai shago mai jama'a kenan, kowa naka ne.
'Yan ashabul yamini sun ce ba a masu daidai ba, ashabul shimali ma sun ce ba a masu daidai ba, ashabul amami ma sun ce ba a masu daidai ba, ashabul ma sun ce su ma ba a masu daidai ba. To yaya? Yanzu kowanne ya ce in ƙara yin wani karatu da zan ƙoƙarin fito da abubuwa ƙarara. Na ce to na kuɗi ne. Cin da yanzu kaga karatun ba na Allah ne za a yi ba, naku za a yi. Koko jama'a, shi yasa masu wancan takardan ku yi haƙuri. Ni ba zan taɓa sukan wannan gwamnatin ba. In dai kun shirya wai sai na soki wannan gwamnatin ne, aiki ya gan ku. Mu za mu yi ta faɗin alheransu ne har zuwa lokacin da za mu ga sharrin ya bayyana. An gane? In ya bayyana sai mu zo mu faɗi, in ko bai bayyana ba sai mu ta ba da uzuri. An gane wannan da kyau ku? Kuma wallahi mu daina saurin soke-soken nan, mu daina yin shi, mu faɗi alherin da ya kamata mu faɗi. Waɗannan gwamnatocin abin da suka fahimta kenan tsakaninsu da Allah. An gano wannan da kyau ku? Yanzu Malam Nasir da ke cewa zai rusa gidajen mutane, in kuka je kuka zauna da shi zai ce shi taimakon mutanen yake yi. Duk yanda zaki gamsar da shi zai ce akwai hadisin Annabi da ya ce duk wanda ya ɗauki ƙasa kamar haka da ba nashi ba, to ranar kiyama za a naɗo mai shi har ƙasan bakwai a mai kawuye da shi ko a mai abun wuye da shi a ranar lahira. Ya ce to kaga taimakon su nake yi. Mun gano wannan da kyau ku? Ya ce taimakon su nake. To yanzu misali in ya je gaya maki wannan hadisin, ya zaki da shi? Kun gane? Kuma mun gaya muku ba ma goyon bayan tada mutum ɗaya daga mahallin shi, ba ma yi. Amma kuma ba zai yiwu yanzu waɗanda suka je suka tattara hanyar mota kuma a bar su ba. Yanzu in ba mai magana ba a zo a ce gwamnati na koran mutane a wajen sana'a kuma mun yi shiru. Kun gano wannan? Abin da mu ba mu yadda ba shine ka a cire su daga inda suke. Kamata ya gwamnati uwar kowa ce, sai a zo daga gefe sai a sai gidaje, a sai filaye, sai a gina manya-manyan plaza. In aka yi wannan sai a ce ku tashi daga nan ku koma nan, sai a sanya masu kuɗin shago da sauƙi. Haka muka ba da shawara mu, kar a tada su daga wajen, amma sai an gama ginin plazozin da za a yi duka, sannan sai a kwashe su sai a sa su. Mu haka muka ce. Tsakani da Allah jama'a, na cancanci yabo koko suka? Na kasa gane duk abin da muka yi an ƙosa sai an soke mu an ce an yi madadin da aka ce mun ce, sai ki wanko kafa musamman sai ki zo sai ki same ni har ofis. Ni ofis ina ba sai wani ya maki iso ba. Mun gano wannan da kyau ko? Alga ta malam, mun zo da kuka ne, mun zo da korafi ne. An saurare ki. Kawai ne abin da ba ma ofis ne ba mun gulma ne. Kina fara gulma zan ce waje rot. Domin ban shirya ki karya man azumi ba, ban shirya ki kwashe man ladan azumi ba, ban shirya ki haɗa na faɗa da musulmi ba, ban shirya zuciya na ta ki wani musulmi a raina ba, ban shirya wannan ba. Ba wanda ya isa ya zo min da gulman saurare shi kowaye. Wannan shine ɗabi'a na. Shine aka ce bana jin shawara, bana kaza, bana kaza. Wannan kawai shine. Zaka zagi musulmi ne ce maka bana so. Ni ka banna har mai zagi na mai hannu da shi mu ji daɗi. Ban san yana yi ba. Ku gano wannan da kyau ku? Kuma kwana ɗaya kwana biyu in magana ta sallace ba shikenan mun zama ikhwana ba. A to kowa zai zo ce malam kunnin ka nawa? Biyu ne kawai ba uku ba ne. To an ce ka zan ce ni ban ji ba, kawai ta muka ban waje. In dai ba gulma ba ne zaki yanzu akwai wata wanda ta rubuta takarda jiya, ita ma barin an sa mata. Ta ce tana son ba ta izini ta zo ta ganni. Ki zo. Ki zo ki ganni, ba wani abu. Cewa ta zo masallacin nan ana tafsiri ranar 10 ga wata ko ranar kaza ne, ta ɗauke jakan wata. Akwai tafsiri, akwai littattafai, akwai kuɗi a ciki. Tana son ta zo ta ganni. To kun ga wannan alheri ne zuwanta. Kun gano wannan da kyau ku? To ai ta zo. Ta ce a nan ta ɗauki jakan nan. Na ce ta zo. Imani ne ya kama zuciyanta. An gano wannan da kyau ko? Imani ne. To ba za mu ƙi ta ba kuma. Kuma ba za mu hantare ta ba kuma. Kuma ba za mu zubar mata da mutunci ba kuma. Kuma wallahi sai mun rufa mata asiri. Amma abu ɗaya za mu yi mata shine mai mata wa'azi mu ce ka ta ƙara. Shikenan kawai. Koko jama'a, yanzu ina yin wannan an jima sai a zo a ce dan menene zaka ba ta izinin ta zo wajenka? To shikenan jakan mutane ya zauna a hannunta kenan. A ranar lahira ta zo da jaka a kanta. Yanzu kai mata adalci. Jama'a mun gano wannan da kyau ko? In sun tashi zuwa wasu ya ce za su zo, kuna zuwa za su da ni da mutane, sai ce faɗi maganinki. Wai waɗannan sai sun fita, ce ba wani magana, ko sun fita in sun da zan gaya musu.
A to me amfanin ki? Ba wani sirri, kawai ki gaya min maganin ki kawai da kika zo. A dama malam na zo ne ce ina son ka, ba matsala, in ma baki faɗi ba zan gaya ma duniya in ce zan auri wanci. To kin ga gara ma ki faɗi a filin Allah in ci. In yes yes, in no no, dama duniya na ce daga yes. Ai haka na faɗa a duniya ai. To wallahi jama'a kun ji korafin da ake ta yi. Yanzu wannan abun korafi ne tsakanin da Allah. Kuma amma shi korafin nan da ake yi kuma alheri ne. Me yasa ba a yi ma kowa korafi a nan jihar Kaduna ba sai ni? Sai na fahimci mutane suna gane magana da nake faɗi, kuma sun yadda ina gaya musu gaskiya, kuma magana tana yawo, tana yin ƙarfi, tana tasiri a cikin zukatan mutane. Mun gane wannan da kyau ku? Yanzu ba je na ce muku za mu je Kaduna za mu ga Sheikh Kabiru Gombe ba. Mun je mun gan shi, shugaban Izala na ƙasa Sheikh Abdullahi Bala Lau ma ya zo. Mun gaisa, ya ce a mala ya majalisi, ce majalisi lafiya kaza kaza kaza. An fito haka sai na zo na tsaya baya haka tunda za mu tafi ne. Yan agaji sun yi layi, ban san yadda ake ba, sai na ga za a ɓata lokaci, sai na kutso cikin yan agajin kawai zan yi tafiya na. Sai wani ɗan agaji kawai sai tare ni daidai lokacin shugaba ya fito. Shi ne ce a'a, ya kama wani ya ce ba ka san Sheikh Mai Shago Zaria ba? Eh, shugaba ya kira ni Sheikh. Shugaba Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa, ce Sheikh Mai Shago. Eh, ya ce Sheikh Mai Shago Zaria. Haka abin yake. Mun gano wannan da kyau ko? Dan agaji subhanallah. Shugaba ya wuce gaba, ni kuma na bishi a baya, kuma kai shi har mota ya shige tafi. Kun gano wannan da kyau jama'a? Alheri ne da yawa suka zo, wanda Izala ne ce ta zo da wannan alherin. Daga ciki ya jawabin yanda aka kuɓutar da Dakta Nazifi. Izala ne ta tsaya, Allah ya saka musu da alkhairi. Shekaran shi 3 yana kulle, an mai ƙaryan Boko Haram irin da ake Mala Albani. Daga cikin shoti ɗin da suka tsaya aka ba su belin shi akwai shugaban Izala na Abuja. Aka ce sai an kawo gida da ya kai miliyan 90, ya ce suna da manara, gidan manara ya kai miliyan 200. Suka ba takardar suka ce gashi nan. In ma aka ce individual ne ake nema, ya ce sun tanaje suna ƙasa. Yanzu Izala ba ta kyautata ba? Allah, mutanen nan in ma suna da laifi Allah ka rufe laifin. In ma sun yi kuskure Allah ka yafe musu. Allah duk wani ɗan Izala ka sa shi aljanna. Ha ba ku ji daɗin da na ji ba. Muna cikin damuwa da kama wannan bawan Allah. Kuma me laifin shi? An bincika ba inda aka kama shi da laifi ko ɗaya. Kawai ya je ne yana da'awa inda ba a san a yi da'awan sunna ake jin haushin shi. Shi kuma kun ga yadda jarabawa nashi ta zo, sai aka kala mashi me? Boko Haram. Shi Albani da suka ƙi shi, suka ƙi shi, suka ƙi shi, maimakon su yi mai kalan an ba shi kuɗi sai suka harbe shi. Ƙarshen ta da Mai Shago ya kai darajar Albani, mai yiwa da ma harbe shi shi ma aka yi. Kawai dai sun ga dai ba zan mutu yanzu ba ne. Insha Allah. Kun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya ƙara kare mu. Kun ga ita wancan da kike rubuta ƙorafi ba mu sukan gwamnati, ke haƙuri. Lokacin sukan ne bai yi ba, in sun yi abun sukan za mu sauka. Amma ni dai har yau ban gani ba, kuma ke kin san halina, in na ga abun suka ba zan yi shiru ba. Ke kuma ko so kike kawai mu zo mai ta surutu, mai ta ɓaɓatu, muna faɗin magana da ƙarshen ta za mu zo mu haɗu mu ji kunya mu da ku. Eh, ina son mu ji tsoron Allah, duk abin da bakunan mu zai faɗa ya zama muna faɗin gaskiya ko muna faɗin alheri. In ba haka ba za mu ji kunya wallahi. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Aya ta gaba sai Allah ya ce,
لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Allah maɗaukin sarki ya ce law kana fihima, da zai zama a cikin sama ko a cikin ƙasa, alihatun, a ce a sama akwai abun bauta, a nan ƙasa ma akwai wani abun bauta irin Allah. Eh, illallah, wanda ba Allah ba, ya'ani ghairullah, a ce akwai Allah a sama akwai Allah a ƙasa, la fasadata. Allah da ba a samu zaman lafiya ba. Duk inda kuka ana rigima a waje ko wasu masu ƙarfi ne guda biyu kusan iri ɗaya suke faɗa.
Ba zai yiwu ba. An fahimta? Yanzu ko lokacin da aka yi yaƙin basasan Najeriya, idan da zan ba ku tarihin yadda yaƙin ya kasance, za ku yi mamaki. Da lokacin da aka zo aka kakkashe su Sardauna, su Tafawa Balewa da sauransu, jagororin arewa da jagororin kudu ɓangaren Yarbawa aka je aka kakkashe, sai ya zama ba a kashe 'yan ƙabilan Ibo ko ɗaya ba. Sannan sai zama sojojin da suke wannan juyin mulki, sai sojojin arewa sai suka lura da cewa a ai waɗanda suke masu wannan ɓannan ai inyamurai ne. To abin ya koma 'yan ɓangaranci ne. Sai suka yunkura suka ce ba su yadda ba. Ƙarshe dai aka kai aka komo har ya kai ga an karkashe waɗancan sojojin da suke juyin mulki, an kifar da gwamnati. Kun gano wannan da kyau ku? Lokacin TY Danjuma kenan su suke wannan ƙoƙarin. Shi sa kuke ganin duk wani soja da ke arewacin Najeriya har yau yana respecting TY Danjuma. Ku fara tun daga shugaba Buhari, so da mai gidansu ne. Shi sa lokacin da aka yi wancan ɓarnan, da aka zo sai aka ɗauki shugaban da aka ɗaura a matsayin wanda zai shugabanci sojoji ya zama shugaban ƙasa, sai aka sa Gawan. Ana wannan ne shi kuma wannan sai ya tsallan baɗake, bai yadda ba, Ojukwu, sai kuma ya kafa ƙungiyar 'yan tawaye. Shine asalin yaƙin basasa. Bayan da aka gama yaƙin basasa, shi wannan aka ce ba da mulki, ya tsaya zai gada-gada. Ƙarshe aka san abin da aka yi dai, Murtala ya zama shugaban ƙasa. A sanda Murtala ya zama shugaban ƙasa, Obasanjo shine mataimakin shugaban ƙasa, TY Danjuma shine chief of army staff. Da aka kashe Murtala, kun gano wannan da kyau ku? Kai tsaye ai matsuwa kawai za a yi, cinda duk gwamnati ɗaya ne. Sai Obasanjo ya zama shugaban ƙasa. Wanda ya kamata ya zama mataimakin shugaban ƙasa shine TY Danjuma. Sai TY ya ce ba zai yiwu a ce shugaban ƙasa Kirista, mataimakin shugaban ƙasa Kirista, bai mai musulmin Najeriya adalci ba, don ni ɗan arewa ne, kar ai haka. Sai aka je aka ɗauko Shehu Musa 'Yar Ado, ƙaramin soja ne, suka cincida shi har sai da ya kai matsayin da ya kai, suka ba shi mataimakin shugaban ƙasa. TY Danjuma kuma ya riƙe matsayin chief of army staff ɗin shi. Kun gane? Ana nan haka suka yi ta tafiya a haka. Shi yasa su ne suka ba Buhari, Murtala da Gawan, ai da Murtala da Obasanjo, su ne suka ba Buhari gwamna, kuma suka ba shi mai minista. Shi yasa lokacin da aka yi juyin mulkin Shagari, duk wanda ya ji jawabin da Buhari ya yi, cewa yi wannan gwamnatin namu ci gaba ne ga gwamnatin Murtala da Obasanjo. Shi yasa za ku yi mamakin me yasa yanzu Buhari yana hawa shugabancin ƙasa, Obasanjo ya dawo cikin gwamnati 100%, TY Danjuma ya dawo cikin gwamnati 100%, saboda gwamnatinsu ce. Ya kamata ku san wannan gwamnatinsu ne. Kun fahimci wannan da kyau ku? Kuma Buhari ba zai taɓa juya ma TY baya ba, saboda duk mukaman da ya ɗaura a soja, TY ya ɗaura mashi. Kuma har gobe TY Danjuma, kun ga dai ba musulmi ba ne, amma maganin shi kullum yaya arewa za ta ci gaba. Abin da ya sa TY ya koma ma ɓangaren kiristoci gadan-gadan, 'yan arewanmu ne suka ja. Ana nan suka riƙa ce mai arnan banza, arnan wofi. Ya ce ni yaron Sardauna ne. Suna ce mai arni. Wannan abin ya ba shi haushi, ya kuma ya rungumi 'yan uwan shi. Amma wannan magana ita ma in na faɗe ta yanzu za ta zama laifi an jima. Za ce don menene na faɗa? Kuna kallon Obasanjo ƙarara ya gaya ma Jonathan ba za ka yi mulki ba, ba za ka ci zaɓe ba, kawai ka bari. Amma wane ne ya kawo Jonathan ɗin? Ba shi ba ne? Ya ce kuma ya isa ka bari. Da ya ƙi fa, ba su yi ƙolin ƙoli da shi sun kifa shi da ƙasa ba. To ko ba komai yanzu shi Obasanjo ai za mu ɗan sassauta ai. Inda ya ƙoƙari Ya yi abin da ya yi. Kuma ya ce ƙasan su suke son yanzu a gyara. Ya faɗo wata magana da nake girmama shi duk da kafiri ne. Ya ce so yake ya mutu a riƙa kallon 'ya'yan shi yadda ake kallon Sardauna da su Awolowo da su waye da su waye, ana ganin sun taimaka ma ƙasa, ba waɗanda suka kwashe kuɗin ƙasa ba. Haka yake so. To amma ba a dawo da wanda aka ɗiba. Ai mun yi kira ko? Ko ba kira ba? Allah ya samu da ba mu ce an ɗiba ba, amma in an ɗiba muka ce a dawo da su. Ai mun yi kira. Don wata za ta ce to malam me yasa ba kai kira ba? To kuma ya wajen tafsiri za a zo ana maganan kafiri, ba mu maganan shedan? Akwai wanda ya kai shedan kafirci? Yanzu akwai waɗanda suka kai shedanci da suka ce Allah na da mata? Ka ji wani irin iskanci, wai Allah da yake da mata, amma muna maganan su. To irin waɗannan abubuwan na wayar da kanku ne ba a san marƙa yi. Ya zo ta bata ma san yanda aka yi wannan tsarin abubuwan da suka gudana ba. A wannan ku da aka yi na za a kashe su Sardauna, kun sa akwai suna Abubakar Gumi ciki? Har gidan shi an je kashe shi, Allah ne kawai tsirtar da shi. Akintola ya zo ya samu Sardauna a Kaduna, ya ce akwai yiwuwan za a kashe mu, mu gudu. Ya ce ina, ai shugaban al'umma baya guduwa. Sardauna kenan, ya ce shugaban al'umma baya guduwa. Ya ce ka koma Lagos a zo a kashe ka a cikin jama'anka, shine girmanka. Ya ce su zo ɗin. Sun zo gidan Sardauna ba su gan shi ba. Ya ga ana kashe mutanen shi, an tara wasu za a kashe. Ya ce wa kuke nema? Ba Ahmadu ba? Ya ce gani a nan. Za a buɗe mai wuta, matan shi ta taso a guje ta tsaya, suka fara gamawa da ita tukuna. Kun ji soyayya na gaskiya kenan. Kuma ko labarin ta ma an kashe ta a lokacin ba a yi. Shi yasa mawaƙi ce da shahada, ya ce da wulaƙanci ga musulmi, ya ce gara shahada don ba illa ce ba. Ya ce a ce Ahmadu kayi gudun ma'abokan gaba, ya ce Allah ya kiyaye, a ce arne ba Ahmadu ya gudu. Kai ina, ba za mu ba arne baya ba. Allah ya tallahi ba za mu ba arne baya ba. Kisa lokacin da ake cewa muna magana kan yan Boko Haram za su kashe mu, kace kada wasa kake yi. Ai makashin maza maza kan ƙarshe ba komi. Ba dai harsashi ba ne kawai, ba kisa ba ne. In sun kashe ka za su kwashe shekarun da suka daƙile maka ne su sa kansu, kuma ba za su zo lahira ba ne su. Babu tashin kiyama ne, babu hisabi, ba hukunci ne. To sai menene dan kashe ka? Sai me? Tun da aka kashe Malam Albani kowa ma ya mutu mana, sai me? Gano wannan da kyau. Ai cin da Albani ya kwanta kowa ma ya kwanta. Ai malam ku yi hankali, sai ai mutunta na kashe mu, mu a kashe muke, tuntuni mu a kashe muke. Kuma wani kisa za a yi mana banda wanda aka yi mana? Wani kisa ne za a yi mana banda wanda aka yi mana? Kisa lokacin da aka kama malam, mun je headquarter 'yan sanda, muna zuwa wani ɗan sanda ya zo a guji, malam akwai sunanka, akwai sunan Malam Musa, neman ku fa ake za a kama ku a wajen nan fa, kulla ku bar wajen nan. Malam Musa ya ce kwantar da hankalinka. Ya ce a mutunta na kama muke, an kama malam yana hannunku, to mu kuma ina za mu? Ai mu ma an kama mu, an gaya muku mu 'yan zanzarin shahada ne, za mu gudu ne mu? Mu je ina to? Haka muka je har ofisoshin shi, duk sun san da muke. A lokacin ne ake zuwa ake cewa wai kamu kwana gidajenmu, wai za a ce a to wani karin kwana a gida, in na gudu iyalina da iyayena wa na bar ma? Nan za a zo a kama ni, in ma kisa za a yi nan za a zo a kashe ni, ba inda za ba inda za ni. Da gama ba gashi hankalinmu muna zaune lafiya lau ba. Duk da suka gama bibiye bibiyen za a kama, za a kashe, za a kama, za a kashe, ba dai mai gidan suka je suka samu suka kashe ba. Kuma Allah ya isa. Wanda kuma ma yake ganin wai yanzu ta wuce ya haife shi ma Allah ya sa kan shi. Ai Allah ya isa muta salsala har mu koma ga Allah muna nan muna yin ta, kuma babu ranan da za mu daina ta. Duk wanda yake da hannu daidai da rabin kalma, duk wanda ya san bai hana ba kuma bai tona ba, da wanda ya gano waɗanda suka kashe Malam Albani bai ɗauki mataki ba ko ya bayyana a hukunta su ba, Da wanda ya san wanda ya san wanda ya san wanda ya san wanda yake da hannu a koma menene na badakalan kashe malam Albani, ya Allah ka sa shi a cikin wutan jahannama khalidan fiha. Kar Allah ka bar shi ya huta. Duniya da lahira ka hautsana iyalan shi. Allah ka sako mai laluran da ba zai ji daɗin rayuwar shi ba har abadan abidina, kuma ya zauna a ƙarƙashin wutan jahannama. Mu muna wasu an gaya muku wannan, mu mun yafa wannan ne, kuma za mu daina bin kadi ne. Ai wanda ya ce ma a daina bin kadi, Allah maɗaukin sarki ka sa yana daga cikin waɗanda ba za su cika da imani ba yayin mutuwa. Ba za mu daina wannan ba. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Shi ne yake cewa lafasadata, ai da sama da ƙasa sun watsi, wa halaka man fihi ma, da wanda ke cikinsu sun halaka, bi wujudi tamani bainal aliha, saboda ba zai yiwu wannan Allah ya ce na son kaza, wance ya ce na so, kuma su daidai ba. Ba zai yiwu ba. Li'anna kullu amrin sadar anis ne, saboda ai umarni yana zuwa ta mutane biyu ne ko alloli guda biyu fa aksar. Ai ba zai taɓa yiwa tsarin ya tafi haka ba. Yanzu misali a ce akwai wani shugaba irin Buhari a Najeriya, kuna tsammanin tsarin duniya zai gudanu? Ba zai gudanu ba, watsewa zai. Da akwai gwamna irin wa irin Nasiru a nan jihar Kaduna, ba zai yiwu ba. Dan zai ce e, wancan ya ce me a, to za a samu matsala. La fasadata, da tsarin ya watse, tsarin ba zai tsaya ba. Kuna gane wannan? Shine Allah yake kore ma kanshi, ce fa subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Duk lokacin da mushrikai suka danganta wani abu na shirka ga Allah, ko suka ce Allah yana da ɗa ko yana da mata, sai Allah ya tasbihin tsarki kanshi, ya ce subhanallah. Shi yasa sanda aka ce Aisha ta yi zina, sai da Allah ya ce subhanallahi haza buhtanun azim, saboda abun ya ɓata ma Allah rai. Shi yasa kwamandan su Allah ya ce wannan abar mai kes ɗin a hannun shi, a wuta zai sa shi. Su kuma ƙananan kuratan da suka shiga cikin abin, aka bar ma annabi kes ɗin a hannun shi, aka ce musu bulala 80-80. Bayan da ya gama hukunta su, sai annabi ya jawo abin shi sai ya gyara su. Haka ake yi. An gane wannan da kyau ku? Fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifun. Tsarki ya tabbata ga Allah ubangijin al'arshi dangane da abin da suke siffanta shi Allah da shi na cewa yana da abokin tarayya kuma ma yana da mata. Kun gane wannan da kyau ku? Wannan muguwar magana ce. Aya ta gaba sai Allah ya ce
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
La yus'alu amma yaf'al. Shi Allah ba a tambayan shi wai me yasa kai kaza, me yasa kai kaza. Wa yahkumu ala khalqihi li annahu ar-rabb. Shi yana hukuncin ganin dama akan halittan shi saboda shine ubangijinsu. Wa hum yus'alun, su ne za a tambaya an af'alihim wa a'malihim li annahum abid. Duk aikin da kika yi, duk aikin da kike gudanar, duk maganar da kika yi, sai Allah ya tambaye ki saboda ke bai washe ce. Amma shi Allah madaukin sarki duk abin da yayi da duk abin da ya hukunta ba wanda ya sai tambaye shi dan menene Allah ɗazun safa kai mana ruwan sama, ba wanda ya sai wannan tambaya. Dan menene ka ɗaukaka wani, wani ba kai mai irin wannan ɗaukakan ba, ba wanda ya sai ma Allah wannan tambaya. Ya kai ma wani fasaha da hazaƙa, ka sa albarka cikin kalmomin shi, ba wanda ya sai ma Allah wannan tambayar. Kun gano wannan da kyau ko? Amma ke duk abin da kika yi sai an tambaye ki, kuma tambaya irin na keke da keke. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Idan muka zo karatu na gaba za mu tashi aya ta 24. Nan muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.